وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 3 miladiya ta 2026. Kuma kamar yadda muke cikin Suratun Nur, za mu tashi akan aya ta 19. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رءوف رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Lalle waɗanda suke so mummunar barna, mummunan aiki ya yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani. Lahum azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shine ya sani, ku ba ku sani ba. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi wa wannan al'umma tarbiya a sakamakon abin da ya faru na ƙazafi da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ubangiji ya saukar da waɗannan ayoyi waɗanda suke ƙunshe da tarbiya ga wannan al'umma baki ɗaya. Allah ya ƙwanƙwashi waɗanda suka yi wancan ƙage bayan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya tona ma waɗanda suka ƙirƙiri wannan ƙarya, ya tona musu asiri. Sannan ya faɗi hukuncinsu, sannan ya faɗi hukuncin waɗanda suka saurari maganar har su ma suka yaɗa. Sannan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗar irin mummunan sakamako da yake jiran waɗanda suka yi wannan ƙaryar da ma kuma wanda za su ci gaba da irin wannan ƙaryar nan gaba. Kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi haka ne don ya tsoratar da al'umma cewa a guji irin wannan mummunan ta'ada na yaɗa ƙarya da alfasha a cikin al'ummar musulmi. Allah ce, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu. Lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani, waɗanda suke son yaɗuwar alfasha, alfasha dukkan wani mummunan abu, wani mummunan aiki kamar zina ko luwaɗi ko maɗigo ko dukkan wani aiki na baɗala wanda ya kai matuƙa ga muni. To duk waɗanda suke son su ga yaɗuwar irin wannan a cikin al'ummar muminai, to su ne Allah subhanahu wata'ala yake yi wa alkawarin wannan narko na azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Mu duba mu ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala Ya sanya salon wannan ayar. Bai ce innal ladhina yashi'una alfahishata ba, bai ce waɗanda suke yada alfasha ba, sai ce waɗanda suke son yaɗuwar alfasha, suke son alfasha ta yaɗu. Idan muka duba za mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambaci wannan narko na azaba mai raɗaɗi ta duniya da lahira akan waɗanda suke son faruwar abin. Kawai ma mutum ya ji yana son ya ga cewa alfasha ta yaɗu, ya ji yana murna da wannan, yana ƙaunar ganin haka, yana sha'awar haka ta faru, ko da bai aikata ba, ko da ba da shi aka aikata ba, a'a, mujarradul mahabba, ya ji kawai yana son abin ya faru. Allah ya ce to yana da wannan azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. To idan ya zanto wanda kawai shi sha'awar abin yake, ba wai shi ne yake yin abin ba, a'a, yana ganin, wato yana sha'awar da abin zai faru zai so haka. Allah ya yi masa alkawarin wannan narko. To ina ga wanda shi ne ya aikata yaɗa ta ɗin, ina ga wanda shi ne ya yaɗa ta a cikin al'ummar muminai. Idan wannan za a yi masa wannan narkon saboda kawai abin da yake zuciyarsa na sha'awar abin, ina ga wanda shi yake aikata abin kuma. Kaga babu shakka dole azabar da za a yi masa sai ta ɗara wannan. Ina ga wanda shi yake ƙago abin, yake ƙirƙiro shi, ba wai akwai shi ba, a'a, shi yake fito da salon don ya ga cewa abin ya yaɗu. Babu shakka shi kuma azabarsa sai ta ninka wannan, tunda wanda kawai san abin ne a zuciyarsa amma bai aikata ba, amma yana sha'awar ya ga abin yana faruwa, Allah ya ce to yana da azaba mai raɗaɗi, don ya nuna maka a ƙwaƙwalwarka to ina ga wanda ya aikata, ina ga wanda shi ya ƙirƙiro ma abin da kansa. Babu shakka azabarsa sai ta fi girma. Yaɗa alfasha a cikin al'ummar muminai kala-kala ce. Ana iya yaɗa alfasha ta hanyar ƙazafi, kamar yadda ya faru ga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. A yi ma wani ƙazafi bai ji ba bai gani ba, don a ɓata masa suna, don a zubar masa da mutunci. A ƙagi ƙaryar da bai yi ba, a ƙagi laifin da bai yi ba, a yaɗa. Musamman abin da ya shafi zina ko wani abu mai kama da wannan. Wani hanya ce ta yaɗa alfasha a cikin al'ummar muminai. Sannan daga ciki hanyar yaɗa alfasha, yaɗa ta ta hanyar surutu, ta hanyar magana. Mutum ba shi ya ƙirƙiro zancen ba, amma kuma ya ci gaba da yaɗa ta. Duk inda ya zauna zai ɗauko maganar ya kawo, zai sanar da wanda bai ji ba, zai rubuta ta, zai fito ya yi bidiyo ko wata hanya da zai yaɗa ta. Wannan shi ma yana daga cikin waɗanda suke yaɗa alfasha, tunda mummunan abu ne shi kuma yake yaɗa shi a cikin al'umma. Sannan hanya ta uku da ita ma za ta shiga cikin yaɗa alfasha, yaɗa hotunan da suke da alaƙa da alfashan. Mutum ba shi ya yi hoton ba, ba shi ne a hoton ba, ba shi ya ɗauka ba, amma wasu sun ɗauka, shi kuma ya ɗauki wato ya ɗauki nauyin shi kuma ya yaɗa. Ya zanto yana sawa a shafuffukansa na Facebook ko kuma na Instagram ko wasu hanyoyi na zamani. Wanda duk yana cikin yaɗa alfasha. Ka dinga yaɗa abubuwan da suka shafi baɗala, abubuwan da suka shafi tsiraici, abubuwan da suka shafi rashin kunya. Duk wannan zai shiga cikin isha'atul fahishati fil ladina amanu. Haka nan yana daga cikin yaɗa alfasha, wato yaɗa kilif-kilif na alfashan. Zanto kai kake ɗaukan ɗawainiyar yaɗa shi, ba kai kai ba, ba kai ne a ciki ba, amma kana daga cikin waɗanda suke yaɗa shi, suke tura shi, suke baza shi, ko suke tallata shi. To wannan duk kana cikin wannan ƙarƙashin wannan aya, alladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Haka nan yaɗa fina-finai na batsa, na rashin kunya, Duk mutumin da ya kasance yana yin wannan, to yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake ma wannan narko, yake ma wannan alkawarin azaba, cewa suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Saboda haka duk wata hanya da mutum zai yi amfani da ita wajen ya ga cewa abin da yake mara kyau ya yaɗu a cikin al'umma, ko da ba shi ya ƙirƙiro abin ba, ko da ba shi ya yi abin ba, amma kuma ya taimaka wajen yaɗa shi, to yana daga cikin waɗanda za su shiga cikin wannan aya. Alladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa wa hadha dhammun liman yuhibbu zalika.
Amin.
Wannan suka ne Allah subhanahu wata'ala yake yi ga wanda yake son yaduwar alfasha. Wa zalika yakunu bil qalbi faqat, wanda zai ji a zuciyarsa kawai shi yana son abin, ba ma yi yayi ba, ba aikatawa yayi ba, amma inda wasu za su aikata zai ji daɗi. Ta rashin kunya yana yaɗa cikin mutane, to shi ma ya shiga cikin wannan aya kamar yadda yake faɗa. Au yukhbiru biha, ko kuma wasu sun yi shi ya zo yana ba da labarin. Wasu ne can suka yi abin, amma shi ya zo yana ba da labarin gashi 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 an yi kaza an yi kaza an yi kaza. Mala ya ce to duk shi ma yana ƙarƙashin wannan ayar. Mahabbatan li wuqu'iha fil mu'minin, yana ma san ya ji cewa irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa a cikin mu'minai, imma hasadan aw bughdan, ko dan hasada da yake yi ma wasu, ko kuma ƙiyayya da yake yi ma wasu, za ta sa shi riƙa yaɗa abubuwan da suke na alfasha da suka aikata, ko ya zo yana ba da labari ko wata hanya irin wannan. Imma mahabbatan lil fahisha wa iradatan laha, ko kuma yana son abin shi karan kansa, kila da zai samu abin shi ma zai aiwatar. Duka waɗannan sun shiga ƙarƙashin innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahisha fil ladhina amanu. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, kamar yadda yake cikin littafin sa Bada'i'ul Fawaid, yake cewa fa innal ladhina yuhibbuna an tashi al fahishatu fil ladhina an tashi al fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alim. Allah yake cewa lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin mu'minai suna da azaba mai raɗaɗi. Yace hadha idza ahabbu isha'ataha wa idha'ataha, wannan azabar za ta tabbata a kansu yayin da suka ji suna son abin ya faru. Fa kaifa idza tawallawhum isha'ataha wa idha'ataha, to ina kuma a ce su su ne da kansu suka ɗauki gabarin yaɗa ta da baza ta a cikin mutane. La nasihatan minhum, ba ta hanyar nasiha ba, walakin ta'atan li iblisa wa niyabatan anhu, suna da'a ga iblisa ne, ga iblis, kuma suna wakiltarsa. Haka nan al'allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala shi ma yake nanata wannan zancen, yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya salon ayar a haka don ya nuna mana matuƙar wato girman abin da yake tattare da ka ƙagi ƙarya ka yaɗa, ko wasu su ƙaga kai kuma ka ɗauka ka yaɗa. Yace idza kana hadha huwa alwa'id li mujarrad mahabbati an tashi alfahisha, idan ya zanto wannan shine narkon da azabar da wanda kawai shi so yake ya ga abin ya faru, wastihla'i zalika, yana jin daɗin faruwar abin, bil qalbi, da zuciyarsa, fa kaifa bima huwa a'zamu min zalika, to ina ga wanda yayi fiye da haka na yaɗa baɗala, na yaɗa rashin kunya, na yaɗa tsiraici fi duniya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Akwai waɗanda ba su da aikin yi sai shiga ta tsiraici, shiga ta rashin kunya, musamman mata su zo su yi shiga ta rashin kunya ta tsiraici, su zo suna sawa a cikin kafofin zamani na sada zumunta, social media, to su ma suna shiga ƙarƙashin wannan innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, suna shiga cikin ƙarƙashin waɗanda suke son alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani. Duk wani abu da ya faru wanda yake a ɓoye ya faru, ba a bayyane ya faru ba, to baya halatta dan kai ka samu labarin ya faru ka zo kana kwatsawa kana cewa ai an samu labarin abu kaza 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 na alfasha, kana ba da labarinsa. Wannan in kai haka kayi haram, ka aikata haram, ka shiga ƙarƙashin wannan narko da Allah subhanahu wataala ya faɗa.
Idan wani abu ya faru ga wani, ya yi wani laifi ko ya aikata wata alfasha, to ka bar abin a sirrance. Ba daidai ba ne ka zo kana kwaza shi, kana yaɗa shi, wasu ma har su je su ɗauko hotunan abin, zo suna sawa wai don su nuna wa duniya ga abin da ya faru. To duk wanda ya yi wannan, to yana ƙarƙashin wannan narko da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kuma Allah subhanahu wataala yana sitirta bawansa, yana sitirta bawansa. To kai yayin da ka zo kana bayyana wannan abin da wani yayi, babu shakka kamar kana ja ne da Ubangiji subhanahu wataala, kana cewa kai bari ka yi abin da Ubangiji subhanahu wataala baya so. Ubangiji yakan sitirta bawansa in yayi laifi dan ainihin ya tuba ya koma ga Allah, kai kuma ka zo ka ɗauka kana bayyanawa. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawm al-qiyamah, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Ci babu wani bawa da zai sitirta dan uwansa ya rufa masa asiri a nan duniya face shi kuma ranar gobe kiyama Allah ya rufa asirinsa. Kaga aka shi kenan, wanda ya ƙi rufa wa ɗan uwansa asiri a nan duniya, shi kuma Allah ba zai rufa nashi asirin a ranar gobe kiyama ba. Zai zo ranar yawma tubla sara'ir, wanda ake banka da asirai, Allah zai tona asirinsa ya fito da abubuwansa na abun kunya duk duniya ta sani. Saboda haka ba a san yaɗa irin wannan. Allah ce duk wanda suka yi wannan, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Yanzu an maida abin kwalliya, an maida abin ma wasu sun maida shi neman kuɗi. Wani ya fito a social media ya buɗe shafi, kawai ba abin da yake yi sai aikin, sai maganganun batsa. Yana ganin ana bibiyarsa a haka, yana da followers, yana da masu masa liking, viewers, waye waye, shi kuma yana samun kuɗi ta haka. Bai san cewa tilin azaba yake shirya wa kansa ba, mummunar azaba yake jefa kansa a cikinta ba. Mai da wannan ita ce sana'arsa, fitowa ka yi maganganun batsa ko ka yi aikin batsa, ko da shi da wata, ko matarsa ko ba matarsa ba, da babu bambanci da wanda zai yi da matarsa ta aure da wanda zai yi da wata matar. In dai abin da zai yi wani abu ne na rashin kunya, to babu shakka ya shiga cikin waɗanda suke isha'atul fahishatu fil ladina amanu. Saboda yayin da zai yi wannan, yana nuna ma wasu ne, yana koya ma wasu ne. Saboda haka kowa ma zai gani yayi sha'awa, shi ma ya zo yi. Duk wanda zai yi wannan, shi ma yana ƙarƙashin wannan narko da Allah ya faɗa, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Matuƙar mutum bai tuba ba, ya daina abin da yake yi mummuna, to yana da azaba mai tsanani a duniya da lahira. Wannan azaba mai tsanani da Allah subhanahu wataala ya ambata, daga ciki akwai haddi ga wanda ya yi ma wani ƙazafi. Ana yi masa haddi kamar yadda ya gabata a ayar haddi da muka karanta cewa fajliduhum 80 jalda, Allah ce ku yi musu bulala 80. Saboda wannan azaba ce ta duniya da za a yi masa. Azabar lahira ita kuma ko dai ya kasance ga wanda bai tuba ba, bayan an yi masa haddi, haddin bai sa ya daina abin da yake yi ba, ya ci gaba, to zai je ya samu kuma azabar lahira tana jiransa. Ko kuma ya zan kasance ga wanda haddin kawai aka yi masa, amma bai ɗauki abin da ya yi laifi ba ne, yana ga kamar kawai an shiga haƙƙinsa, an shiga ‘yancinsa. Saboda haka shi wani abu da aka yi masa bai masa daidai ba, bai masa daɗi ba. Wannan shi ma wannan haddin da aka yi masa zai je iske azaba mai raɗi a lahira saboda bai gamsar da shi ba. Ko kuma munafiki wanda shi daman addinin musulunci kawai a baki yake, bai ratsa zuciyarsa ba, saboda haka yana yin abin da yake yi ne ma don ya cutar da muminai. To shi ma wannan yana da azaba mai raɗaɗi a duniya, yana da azaba mai raɗaɗi a lahira. Daga ciki akwai waɗanda suka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha irin wannan, suna da azaba mai raɗaɗi a lahira tana jiransu. To wannan shine takhrijin da malamai suka yi ma wannan ayar, saboda hadisin Ubadah ibn, wato aka yi masa haddi, to wannan kafara ce gare shi. To ta yaya kuma a nan Allah zai ce lahum azabun alimun fid dunya, kuma ya ce wal akhirah? Yaya annabi ya ce kafara ce, nan kuma an ce suna da azaba a lahira?
Shine malamai suka ce ko dai ana nufin wanda an yi masa haddin amma bai gamsu ba, ko kuma an yi masa haddin amma bai tuba ba, ya ci gaba da abin da yake, ko kuma ana nufin munafiki wanda shi daman musuluncin baya zuciyarsa, iya da laifin kayi kuma za a kama ka da laifin kayi, matuƙar dai ka samu azama a cikin zuciyarka cewa laifin kana son kai, amma dama ce watakila har yanzu bata samu ba, to wannan ba za ta hana Ubangiji ya kama ka da wannan shi ba. Shi ma da ya samu damar shi zai kashe wancan. Don haka dukansu sai Ubangiji ya musu hukunci ɗaya, Nabi ya ce dukkan za su tafi wuta. Haka nan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin Tirmizi da ya samu dukiya irin ta wani, wane mai tsoron Allah, wane mai aiki da iliminsa, mai ciyar da dukiyarsa, shi ma yayi irin abin da yake yi. Annabi sallallahu irin wannan dukiyar shi ma ya fantama yadda wancan yake fantamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa wa niyyatuhu fa huma fil wizri sawa. To ya ci albarkar niyyarsa shi ma in tana da albarka, kuma da shi da wancan duk za su daidaita a sabo. Saboda haka wata niyyar idan ta kasance mai kyau ce, to za ka ga cewa mutum ya samu ladanta. Haka nan idan ta kasance mara kyau ce, to haka nan mutum zai samu alhakin wannan niyyar mara kyau. Shi ne a nan Allah subhanahu wata'ala ya yi hukunci akan waɗanda so suke yi a zuciyarsu amma ba su aikata ba. Lalladhina yuhibbuna an tashi alfahisha, ba su aikata ba, amma Allah subhanahu wata'ala ya ce zai musu azaba mai raɗaɗi. To ina kai da kake aikatawa, kai ko me kake ganin Ubangiji ba zai maka ba na azabarsa? Idan har bai san abin da bai aikata ba, Allah ya faɗi haka a kansa, to kaga wanda ya aikata min babi aula, min babi aula wa ahra, shi ya fi cancanta ma a yi ma wannan azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Kamar inda Allah subhanahu wata'ala ya yi maganar wato garin Makka mai alfarma, ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Wanda duk yayi nufin fandara a cikin garin Makka, yayi nufin yayi, wato ya zama yayi nufin hakan koda bai aikata ba, Allah ya ce yana da azaba mai raɗaɗi. Kaga niyyar mutum yayi niyyar zai yi laifi a cikin garin Makka ko bai aikata ba, to Allah ya ce yana da azaba mai raɗaɗi. To ina ga wanda ya aikata? Akwai wanda za su je da niyyar za su yi wani aikin laifi, amma su je su duba su ga babu damar, aje zai wa mutane yankan aljihu, zai yi sane, amma je bai samu sa'a ba, bai iya samun yi wa kowa yankan aljihu ba. To wanda yana da zunubin tunda ya je da wannan niyyar, ko da kuwa abin nashi bai samu ba. Saboda haka wannan ayar tana tabbatar da wannan. Sannan wannan ayar har ila yau tana nuni ga waɗanda suke shigowa cikin al'ummar musulmi da sunan kira zuwa ga ‘yancin mata, zuwa a ‘yanta mata, a ‘yanta su daga me? A ‘yanta su daga zaman gidan miji, a ‘yanta su daga biyayya ga mazajensu, a ‘yanta su daga hijabi da suke sawa, a ‘yanta su daga dukkan wasu kyawawan ɗabi'u da musulunci ya koyar da su. Babu shakka waɗannan suna cikin allazina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Za su shigo cikin al'ummar musulmi da sunan taimakon mata da ƙananan yara, amma ba komai suke so su assasa ba, ba wani abu suke so su dasa a cikin zukatan matan musulmi ba, illa su hana su zaman aure, su hana su biyayya ga iyayensu, su hana su biyayya ga mazajensu, su hana su biyayya ga duk wani babba da zai hana su ko ya sa su ko ya hana su. Babu shakka waɗannan suna ƙarƙashin wannan ayar da Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha. Saboda zaka ga yawancin ajanda da suke zuwa da ita shine ya za a raba mata daga zaman aure, a rabo su daga gidajensu, a samu su ƙungiyoyi. Saboda haka kullum ana kiranta mitin, kullum za su tafi gari kaza, za su tafi gari kaza, suna da tattaunawa, suna da mitin, suna da wani abu da za su tsara, za su shirya, da za su yi kaza, za su yi kaza. Saboda haka ta riga ta fantsare wa mijinta, ba ta ji maganarsa ba, ba ta bi umarninsa ba, ba ta nemi izininsa ba. Wannan duk suna cikin wannan ayar. Za ga cewa wani lokaci ana yaudarar su da jari, ku zo a baku jari ku yi sana'a, ku tsaya da ƙafafuwan ku, daina dogara da mazajen ku, kakka ce za ki zauna sai mijinki ya baki, da wannan ne za ki ta ganin wulaƙanci. Amma in kika tsaya da ƙafafuwanki, Ga zama ke ma yanzu kina cin gashin kanki, ke ke da damar ki abin da kike so da kayanki da kuɗinki da dukiyarki, ba mai hana ki, shikenan kin samu yancinki. Wanda mun sani cewa Ubangiji subhanahu wataala ya dasa harsashin zamantakewa ta aure akan wasu abubuwa guda biyu, wanda su ne tubalin harsashin da suke riƙe da dukkan wani gidan aure na musulunci. Za a samu kyakkyawar tarbiyya a gidan. Su ne ƙawama ta namiji, namiji ya zanto shine shugaba. Shugabancin nan nashi kuma ya same shi ne saboda fifikon da Allah ya ba ɗa namiji akan ƴa mace ta fuskar hankali da tunani da hangen nesa da juriya. Cewa laysa dhakaru kal untha, lace namiji ba daidai yake da mace ba, namiji ba daidai ce da mace ba, walil rijali alaihinna daraja, haka Allah yake cewa. Haka Allah da ya halittar ya fifita namiji akan mace, sannan kuma ya ɗora masa alhakin ya ciyar da mace. Idan matarsa ce ya ciyar da ita, idan babarsa ce ya ciyar da ita, idan ƙanwarsa ce ya ciyar da ita, in ƴar uwarsa ce ya ciyar da ita. Ita mace duk inda za ta ki ciyar da ita za a yi. Tana gidan mahaifinta, mahaifinta ya ɗau nauyinta. Idan mahaifinta ba ya da rai, yayanta ko ƙaninta ya fita ya nemo ya kula da ita. Idan ta yi aure, mijinta ya kula da ita. Idan ta haihu, ‘ya'yanta su kula da ita. Saboda haka ita a kowane yanayi so ake a bata kariya, a bata kulawa. Wannan shine tsarin da Allah ya yi mata. Shine abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya faɗi dalilin da yasa namiji yake sama da mace, ya zanto shine zai jagoranci gida. Faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya fifita sashin su akan sashi. Allah ya fifita namiji da hangen nesa fiye da mace, fiye da jinsin mace. Allah ya fifita jinsin namiji da hangen nesa fiye da jinsin mace. Ana iya samun wata mace da zanto mai hangen nesa sama da wasu mazan, amma in aka kalli jinsin a dunkule gaba ɗaya, to waɗanda suke da hangen nesa sosai a cikin maza aka fi samun su, ba a cikin mata ba. Amma akan iya samun ɗaiɗaiku a cikin mata da za su zo su fi wasu ɗaiɗaiku a cikin maza. Saboda haka jinsin gaba ɗaya Allah ya fifita. Kamar yadda ƙarfin jiki, jinsin ɗa namiji ya fi ƙarfin jiki da garin jiki akan ƴa mace. Wannan baya hana a samu wata mace da zanto tana da ƙarfi, tana da ƙwanji fiye da wasu ɗaiɗaikun mazan. Wannan duk za a iya samu. Amma dai in aka kalli jinsin gaba ɗaya, to an fi samun ƙarfafa a cikin maza kafin a samu ƙarfafa a cikin mata. Allah ya yi wannan. Saboda haka abubuwa da yawa Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa ɗa namiji saboda wannan aikin da zai ɗora masa na tsayawa ya ba wa mace kariya. Sai ne bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Sai ce wa bima anfaqu min amwalihim. Da kuma abin da suka ciyar na dukiyarsu, abin da za su kashe na dukiyarsu. Kaga a rabon gado aka ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn, a ba wa ɗa namiji kaso biyu, a ba wa mace ɗaya. A nan in ka kula, gata aka yi wa ita macen, saboda shi namijin abin da za a ba shi ƙarshe a kanta zai kashe, a kanta zai kashe, a kan ya mace zai kashe, wanda ita kuma nata yana nan a ajiye ko da tana da shi. Saboda haka idan rabon gado aka yi, uba ya rasu ya bar ‘ya'ya maza da mata, abin da duk aka ba wa mazan ƙarshe za su su kashe wa matan, za su nemo musu abinci, za su nemo musu sutura, komai za su yi musu, da lafiyarsu da komai su za su ɗauka. Ita nata wannan kasan yana nan, zai kashe nashi kaso biyun, ya ma je ya nemo wani kasan bayan wani kasan, nata yana nan ajiye, sai ta ga dama ta kashe. In ta tashi aure kawo mata za a yi, saboda haka za a biya ta sadaki. In ta koma wajen mijinta, shi kuma shi zai ɗauɗaure ta. Saboda haka wannan kasan nata fa in ta ga dama sai ta mutu ma yana nan ba taɓa shi ba. Yayin da namiji bai isa ba, da an bashi ne yana ana baki, ba dai wannan ne yake tutiya da shi ba, yana miki, to ba kya buƙatar sa. To daga lokacin da ta ga ta fara samun kuɗi, to ta daina bai wa mijinta biyayya. Za ta ce duk wani abin da za ka yi min zan iya wa kaina fiye da haka, ba na buƙatar naka. Saboda haka wannan ƙawama ɗin da Allah ya ce namiji yana da ita, an karya wannan fila ɗin guda wanda ita ce take riƙe da ita. To amma Allah shi ba haka ya tsara abin ba. Yadda ya tsara abin, ya raba aiki, kowa ya bashi aiki daidai da shi, ya ba wa namiji aikin da yake daidai da shi, Ya fita waje ya je ya nemo, ya fafutuka. Wani abu ya tashi shine zai wuce gaba, in wani yaƙi ne ma ya tunkaro su, shi zai je ya tari abokan gaba ko da zai rasa ransa. Ita mace kawai kariya za a bata, ta kuma aka ce ta zauna a gida ta kula da tarbiyyar 'ya'ya, ta kula da sakinar ɗa na mijinta. Da ce wa qarna fi buyutikunna, wannan alqarar din Allah duk yayi haka ne da hikima. Waɗannan duk waɗanda za su shigo da wannan irin ajandodi suna da cikin waɗanda Allah yake cewa innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu. Ibn Ashur alaihi rahmatullah a ƙarƙashin wannan aya yayi magana akan yadda mumini ba zai so a yaɗa wani abu nashi na abin kunya da yi ba. Mutum ba zai so a yaɗa abin kunya da yi ba. To duk kuma abin da ba za ka so a yi maka ba, to kakka yi muni. Duk abin da za ka so na alkhairi ka so wa ɗan uwanka, duk abin da za ka ƙi na sharri ga kanka ka ƙi wa ɗan uwanka. Wannan shine muqtadal iman, an yuhibba li akhihi ma yuhibba li nafsihi min alkhair. Ka so wa ɗan uwanka alherin da kake so wa kanka, haka nan ka ƙi wa ɗan uwanka sharrin da kake ƙi wa kanka. To kamar yadda ba za ka so a ce wani abu ya faru da kai na abun kunya, wasu sun je suna yama ɗiɗinka suna yaɗa ka ba, to kai ma kada wani ya faɗa cikin irin wannan ka je kana yaɗa shi. Shi yasa muke jan hankalin kafofin watsa labarai da 'yan jaridan mu musulmi su guji ɗauko labarai marasa kyau da wasu suka faɗa a cikinsa na aikata wani abu na baɗala na laifi suna yaɗawa cikin al'umma. Wannan ba gwaninta ba ce, wannan ba ƙwarewa ba ce, wannan ba taimakon al'umma kuke ba, wannan ba gina al'umma kuke ba, rusa ta kuke yi. Yayin da za ka ɗauki labari mara kyau kana yaɗa shi, an kama wane yana kaza, yana kaza, yana kaza, ka riƙa sifanta irin abin da ma yake yi, kana ba wa mutane labarin wata alfasha da ta faru. Ba wai al'umma ba ta san cewa wannan abin alfasha ba ne, ta sani, ba wani ilimi da za ka ba ta sabo, illa iyaka kawai dai kana son labarin alfasha ɗin ya ta yawo a cikin mutane. An samu wani yana ɓata ƙananan yara, ka zo kana faɗar irin ma abin da yake musu. Wasu saboda kaiwa matuƙa ga yaɗa sharri da alfasha, har zuwa suke yi su samu waɗanda aka yi abin da su, suna hira da su, ya yake muku, me yake ce muku, ya yake muku, ya yake muku, su kuma suna faɗa, ana naɗa, ana yaɗa wa al'umma. Wannan ruguza al'umma kake yi, ruguza al'umma kake so kake alfasha ta yaɗu a cikin al'ummar. Wani abin na laifi da yake faruwa, wasu kwata-kwata ma ba sa tunaninsa, ba sa tunaninsa a ransu, amma yayin da kake yaɗa su, to sai a iya samu wani mai gurɓatacciyar zuciya shi ma ya yi tunanin bari ya aikata. Wataƙila wani ko da ya yi tunanin abin a tsammaninsa cewa wannan abin ba zai yiwu ba, ko da ya yi tunanin laifin a zuciyarsa, amma zai ga cewa kai, ai zai wahala a yi wannan abu. Sai kai ka zo ka ɗauko labarin faruwar abin kake badawa, kamar a nan kana ba shi ansa cewa a'a zai yiwu, ga wani ga wani ya yi. Saboda haka ka daina sarewa kana ga kamar ba zai yiwu ba, kai ma za ka iya yi. Wannan ba daidai ba ne, wannan rusa al'umma ne, ba gina al'umma ba ne, kuma wannan lalata tarbiyya ne. Saboda shi labarin laifuka irin waɗannan miyagun laifuffuka, yayin da suka yi yawa suna shiga kunnuwa, shikenan zuciya za ta daina jin girmansu, za a daina jin cewa wasu abubuwa ne masu girma, saboda sun faru can, sun faru can, sun faru can. Saboda haka zai nuna cewa ashe akwai damammaki ta ayi abin. Yayin da babu labarin faruwar abin nan da can, nan da can, ba a yaɗawa, kowa yana taitayin a ce yayi, kada a zo wani abu ya zo ya biyo baya mara kyau a kansa. Amma in ya ji cewa abin ya zama ruwan dare, to shikenan ka bashi ƙarfin gwiwa kan cewa ai ashe abin nan ba ni kaɗai ba ne ba, akwai wasu wanda su ma suna yi, bara ni ma in yi. Saboda haka ka Cire haibar wannan fa'ishar, wato fahishar daga zuciyarsa, ka sa yana jin sauƙin yiwuwarta, tun daga shi nan an gwada ta yiwu. Mutum ne zai shahara da ɓarna, shiga gidajen mutane, yana sata, yana faɗi, yana waye, yana waye. In an kama shi zai riƙa tambayarsa, yana bayanin hanyoyin da yake bi yana yi. Me ake yi a nan shine ana ba wa wasu sirrin yadda ake yin laifin. Idan ba ku san hanyar da ake bi a yi laifin ba, to gashi ga yadda, ga yadda, ga yadda wannan yake yi. Wani sai ce to shi ma bara ya gwada, shi wancan da aka kama shi bai kware akan abin ba, ko rashin sa'a ne, ko tsautsayi ne, ko kaddara ce, ni ba lalle ne a kama ni ba. Saboda haka an koyar da shi. Irin wannan duka abu ne wanda yana rusa al'umma, ba gina ta yake ba. A guji ɗauko labarurruka marasa kyau ana yaɗawa. Akwai abubuwan da suke an kama masu laifin, an kai su kotu, alƙali yana shari'a, amma a riƙa ɗauko abubuwan da suka yi kullum a gidan rediyo, sai an zo an kwaza wannan labarin. Ga wane da wane, matarsa ta kai shi ƙara akan kaza, akan kaza, akan kaza. Saboda haka alƙali yana musu shari'a. Wasu saboda kaiwa matuƙa wajen isha'atul fahisha har suna suke faɗa. Wane a unguwa kaza mai suna kaza, wace da matarsa wance mai. A nan ka cutar da su, ka cutar da duk wani wanda yake da alaƙa da su. Kuma shi da hakan za ta faru da iyayensa ko ga shi kansa, ba zai so a yaɗa ba. Da a ce mahaifinsa da mahaifiyarsa ne suke faɗa ɗaya mari ɗaya suka je kotu, ba zai zo gidan rediyo yana faɗa ba, ce ya samu wani labari babarsa da babarsa suna faɗa, ba zai faɗa ba. Kuma inda zai ji wani yana faɗa ba zai so ba, in akwai yadda zai ɗauki mataki zai ɗauka. Amma shi tunda ba shi ya shafa ba, ba za ya je faɗa. Yayin da ka zo kana faɗar abin da yake faruwa a gidajen wasu, kakka manta cewa ƙila suna da 'ya'ya, ima ba su da 'ya'ya suna da 'yan uwa, ƙila suna da iyaye, ƙila suna da 'ya'ya, wasu suna jikoki ma. To duk wannan abin ya shafe su, ka cutar da su. Saboda duk wanda yana daga cikin isha'atul fahisha, isha'atul fahisha fil ladina amanu. Ba a son zuwa kafofin watsa labarai ana faɗar maganganu na batsa, ko ana sifanta wani aiki na batsa, ko ana sifanta wani abu na laifi. Za ga wasu daga cikin ma'aikata za su je su gayyato wani, ce maka ƙwararre ne akan harkar yaƙi da miyagun ƙwayoyi, a zo a kawo shi gidan rediyo ana hira da shi, sai a riƙa tambaye shi ɗaya bayan ɗaya, kamar da mai da mai yaran nan suke sha, sai ya shiga bayani, suna shan kaza, ana haɗa kaza da kaza suna sha, ya riƙa faɗo sunayen wasu ƙwayoyi. A nan me yake yi? Yana tallata waɗannan ƙwayoyi ga waɗanda ba su san su ba, har ma da wasu hanyoyi na in ba ka da kuɗin da zaka sayi wata ƙwaya ma, akwai wasu abubuwa da zaka iya samun su available, in aka haɗa kaza da kaza zai ba da wannan abu. Idan wannan bai zama isha'atul fa'ishatu fil ladina amanu, to me zai zama? Kaga wannan daga ranar inda a ce shugabansa ya san aikin da yake, daga ranar korarsa za a yi daga aiki. Ya je ya kitsa irin wannan a gidan rediyo, ko a kawo jami'in tsaro ya faɗi yadda masu laifi suke yin laifi, ya dinga sifanta hanyoyin da suke bi su yi laifi, wasu suna yin kaza, wasu suna samun kaza, su haɗa da kaza, su haɗa da kaza, sai su yi kaza. Wannan jami'in tsaron ya kamata a kore shi in ba ɗaure shi ba ma, saboda me? Saboda yana ba wa wasu ilimin yadda ake yin laifi. Abin mamaki, za ga wani lokaci har in an kama wasu yara wanda suke harkar ta'addanci, sai a ba su bindiga a ce ya za ka kunce ta, ya za ka haɗa ta, a yi ta yaɗawa. Saboda haka wani yana ɗaukan wannan bidiyon shi kenan ya koya a ɓagwas, shi kuma kamar to sai ka rasa menene hikimar haka. Shikenan in aka yi haka shikenan shine zai nuna cewa yaron mai laifi ne, a nan za a yi masa hukunci ko kuma ba fa wani hikima. Ka same shi da laifi, ka same shi da laifi, Ka kai shi inda za a yi masa bincike, a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Amma ka zo ka sa ana nuna yadda ake haɗa abin ma, yadda za a haɗa, yadda za a kwance, yadda za a harba, yadda za a goge, yadda za a gyara, yadda za a yi waye, za a yi waye, za a yi waye, kuma kana jami'in tsaro, ina tsaro yake a nan? Saboda haka duk wani mummunan abu ba a son yaɗa shi. Yaɗa shi buɗe ƙofa ce ta ka koya ma wasu, ta ka tuna ma wasu. An ce wa mahaukaci ba ka duka, ya ce kun tuna mu. Saboda haka ka tuna ma wasu, wasu ba sa tunanin abin, yayin da ka zo kana ba da labarinsa shikenan ka tuno musu. Amma da za a daina yaɗa abin, shikenan zai tafi daga ƙwaƙwalwa. Duk wani laifi da zaka ga ana yin sa yana farawa ne daga khatira, daga khatira zama fikira, har ya kai ga zama aiki. Sai abin ya zo ma a zuciya tukunna zaka fara tunanin ya zaka yi. To amma in kwata-kwata ma bai zo ma a rai ba, baya kwakwalwarka, ba a tunanin ka aikata abin. To yawan yaɗa wannan alfasha a cikin al'umma yana ƙara wa mutane tunanin ita wannan alfasha ɗin. Wannan ita ce maganar da al'allama Ibn Ashur yake faɗa a ƙarƙashin wannan ayar, yake cewa wali shuyu'i akhbar al-fawahish bayna al-mu'minina bis-sidqi aw bil-kadhibi mafsadatun akhlaqiyya. Malam ya ce yaduwar labarai na miyagun ayyuka a tsakankanin mu'minai, abubuwan na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba, ya ce akwai barna ta fuskar kyawawan ɗabi'u, akwai barna ta fuskar ɗabi'u. Fa inna mimma yaz'u an-nasa 'an al-mafasid tahayyubahum wuqu'uha. Abinda yake hana mutane fadawa cikin wasu abubuwa na laifi, suna jin girman fadawa cikinsa, suna ganin abu ne babba, ba za su iya yi ba, yayi musu girma. Wa karahatuhum su'a sum'atiha, suna ganin idan suka aikata sunansu zai ɓaci, sunansu zai ɓaci, mutunci zai zube, saboda haka sai su yi ta ƙoƙarin kame kansu kar su aikata abin. Wa zalika mimma yasrifu tafkirahum an tadhakkuriha, wannan shi zai sa ma su daina tunanin abin, saboda gudun kada ya ɓata musu suna, saboda suna jin girman yiwuwar abin. Bal al iqdam alaiha ruwaidan ruwaidan hatta tunsa wa tammahi suwaruha min an-nufus. A hankali a hankali, idan ba a ambatan wannan mummunan aikin, shine zai tafi daga kwale, ƙwaƙwalwa ba za ta yi tunaninsa ba. Fa idan tashara bayna al-ummati al-hadith bi wuqu'i shay'in min al-fawahish, amma yayin da labarin faruwar wasu abubuwa miyagu na badala na alfasha zai watsu a cikin mutane, da zanto ana ta labarin duk inda kafofin watsa labarai suna ba da labarin wasu abubuwa na alfasha, ka shiga social media abin da za ka yi ta gani kenan. Ya ce tazakkara hal khawatiru, daga nan zukata za su fara tuna abin. Wa khaffa waqu khabariha ala al asma, dan mutum ya ji abin ya faru ba zai ji komai ba, ce a ai wannan an saba, an saba, baka ji ba, baka ji a kwanaki ba ma, kwanaki ma wani, sai a daina jin girman abin kuma a zuciya. Fadabba bidhalika ila an-nufus at-tahawun bi wuqu'iha, daga lokacin kuma sai mutane su dinga ɗaukan faruwa abin ma ba komai ba ne, ba za su ji nauyin abin ba, saboda ai jiya ma an ba da labari, shekaran jiya ma an bayar, wata 2 da suka wuce an bayar, kwana 3 da suka wuce, sati ɗaya, shike nan mutane ma sai su ɗauka abin ma ba wani abu ba ne na a zo a gani. Yace fala talbathu an-nufusul khabitha an tuqdima ala iqtirafiha. To daga lokacin zukatan da suka lalace, ba ta lalatattun zukata, shikenan sai su fara tunanin ya za su ma su aikata wannan laifin. Wa bi miqdari takarrur wuqi'iha wa takarrur al-hadith anha tasiru mutadawila. Gwargwadon yadda za ta faruwa kuma ai ta yadawa, gwargwadon kuma yadda za ta ta karuwa. Kuna tana faruwa kuna ba da labarin, kuna yadawa, tana ta karuwa kuma. Wanda shine abin da muke gani a cikin al'umma. Kullum abin karuwa yake yi saboda kullum ƙara promoting ɗinsa ake, kullum ƙara labarta shi ake. Mala ya ce hadha ila ma fi isha'ati al-fahishati min lihaq al-adha والضر بالناس ضرا متفاوت المقدار على تفاوت الأخبار في الصدق والكذب. Ce wannan tare da abin da kuma yake biyo baya na cutar da mutane ta hanyar yada irin waɗannan munanan labarai, abin da zai biyo baya na cutar da mutane, Kowa gwargwadon yadda zai cutu. Kamar yadda muka yi bayani, a yadda mutum da matarsa wani abu ya haɗa su, ta kai shi ƙara ko ya kai ta ƙara, aka zo aka yaɗa, zai cutu, ‘ya'yansu za su cutu, danginsu za su cutu, duk wani mai alaƙa da su shi ma zai cutu. Kamar yadda Madina gaba ɗaya aka cutu yayin da wannan abu na ƙazafi da aka yi wa Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ya faru. Shine Allah ya ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yana sane, ku ne ba ku sani ba. Wato a nan da Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yuhibbuna, yuhibbuna suke so, an san soyayya daga zuciya, a zuciya take. To tunda abu ne a cikin zuciya, ba lalle ne mu mun san meye a cikin zuciyarka ba, ba mu san abin da yake cikin zuciyar wani da wani ba. Ta yiwu akwai wannan abin a cikin zuciyarsa na yana son ya ga irin wannan alfashin tana yaɗuwa. To in mu ba mu sani ba, Allah ya sani. In mu ba mu sani ba, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. In mu ba mu sani ba, to shi Allah ya sani, kuma shi ne wanda zai yi wannan sakamako. Mu mukan iya ganewa ta hanyar alamomi da za mu gani, ko ta hanyar faruwar abin daga mutum mu ga ya faru, ko yana take-taken zai yi. To a lokacin ne za mu iya sanin cewa eh, yana da wannan abin a ransa. Amma shi Allah subhanahu wata'ala baya jiran wata alama. Alimun bi zati sudur, ya san abin da yake cikin ƙiraza, ko ka faɗa ko ka faɗa, a gurinsa duk ɗaya ne. In tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Ko ka bayyana magana ka ko ka ɓoye, shi ya san sirri, ya san ma abin da yafi sirri boyuwa. Sawa'un minkum man asarra al qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne a wurinsa, da wanda ya bayyana magana, da wanda ya ɓoye ta, da wanda ya ɓoye cikin dare, da wanda ya bayyana kansa da rana, duka a gurin Allah ɗaya ne. Ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun, abin da kuka ɓoye da abin da kuka bayyana duk Allah ya sani. Saboda haka shi ba abin da yake cikin ranku na san wato yaɗuwar alfasha ɗin nan ba zai ɓoye daga gare shi ba, tunda ko yana sani, to babu shakka shine zai ɗau mataki akan masu wannan, da waɗanda suke so, da waɗanda suke aikatawa, da waɗanda suke ƙagowa, da waɗanda suka mai da abin sana'a. To Allah subhanahu wataala duk shine zai ɗauki wannan hukuncin na yi musu azaba mai raɗaɗi a nan duniya da yi musu azaba mai raɗaɗi a lahira. Lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.